ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan safiya ta ranar Laraba, yau 22 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1600, wanda a gidaya miladiya ma 22 ga watan ɗaya shekara ta 2024, a 25 afwan. Mun tattaru akan a wannan matattara mai albarka, wannan cibiya ta Markazu Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, da kuwa masu da'awa zaɓaɓɓu a cikin al'umma, domin gabatar da taron bita ko kuma taron ƙara wa juna sani, wanda muka zaɓi a gabatar da takardu guda biyu. Waɗannan takardu duk suna da alaƙa da da'awa a tafarkin Allah. Mun gayyato manya-manyan malamanmu, fitattun malamai kuma gogaggu a cikin harkar da'awa. Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu imani, Allah ya ƙara mu iliminsu albarka. Wanda mun gayyato malaminmu a Sheikh Lawan Abubakar, wanda aka fi sani a garin Zaria, sai dai a ce birnin Zaria. Na ji Khalil Ahmad Getsa yana mu 'yan jarida wannan gyara, ya ce waɗannan manya-manyan garuruwan namu da Zaria da Kano da Sokoto da ina, birni ake ce musu, sun fi ƙarfin gari, sai dai a ce birnin Kano ko kuma birnin Zazzau. To ga malam mun gayyato shi a wannan safiya mai albarka daga birnin Kano. Allah ya tsare mana birnin Kano, ƙara mata albarka, ya tsare mana matasanta da matanta da mazanta, Allah ya ma malamanta muwafaka. To malam ya zo domin ya gabatar mana da ƙasida ta farko, wacce take ɗauke da taken matsalolin da'awa su, wanda akwai malamai da za su yi ta'aliki insha Allah ta'ala idan aka zo daidai gaban za mu bayyana su. Akwai ƙasida ta biyu wanda malaminmu Malam Bashir Lawal zai gabatar mana insha Allah ta'ala, wanda wannan fankan da bukatuwanta ne, da Allah ku kashe ta kawai, wanda zai gabatar mana akan wato hanyoyin da'awa da irin tasirin mai da'awa gurin gyara ko ɓata al'umma. Akwai mai da'awan da yake yana da'awa da sunan da'awa a tafarkin Allah, amma ɓannan da yake yafi gyaran da yake yi. To Malam Bashir Lawal zai tattauna akan wannan da yardan Allah. Sannan shi ma akwai waɗansu malamai da za su yi ta'aliki a kai. Akwai dama wacce ta tattaunawa, duk da kasancewar lokacin ya ɗan ja sosai. Malam zai mana gori cewa ya zo tuntuni, amma mahalarta kuma su na cikin gida ba su zo tuntuni ba. So da haka yanzu malam yana mana wannan gorin, na ari bakinsa na ci masa albasa. Malam ya mana gori cewa ya taso kilomita 200 ya iso gari, amma waɗansu 'yan garin. To wannan abin gori ne la shakka. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane mu gyara. Kullum muna kuka da wannan cewa in aka sa lokaci, lokacin ake nufi. Wannan yana cin mana rayuwa da yawa, yana ɓata mana abubuwa da yawa, amma Allah ya mana afuwa. Ni ma ba zan faɗaɗa bayani ba, ba kuma zan tsarawaita bayanai ba. Wannan dai maudu'i alhamdulillah an ba ƙwararre wanda ya saba da shi. Na san shi malam ba sai ne ta bayani akan kowaye shi ba. Duk wanda ke sauraron kafafen yada labaru musamman na zamani ya san irin matuƙar tasirin malam a cikin faken da'awa, tun daga karatuttukansa da hudubobinsa da munazarat, wato me ke cewa, kamar mun fi sanin shi a ce mujadala, da irin yadda malam yake kalubalantar bid'o'i da shirke-shirke, shirka kenan da yawa, Da irin waɗannan abubuwan, malam ya ƙware gurin iya ya tsaya ka faɗi ya faɗi domin ya tabbatar da gaskiya, ya ruguza ƙarya. To shi malam shi zai kawo mana da'awan da matsalolin da kuma magungunan. Malam yana da tsawon minti 50. Muna fatan Allah maɗaukan sarki ya masa muwafaƙa, ya datar da shi, daidaita harshensa. Duk abin da zai faɗi, Allah ya sa ya faɗi alkhairi, kuma Allah ya sanya abin da zai tunatar da mu ya amfane mu a fagenmu na da'awa, hatta kwalliyanmu ta biya kuɗin sabulunmu. Allah gafarta malam, barakallahu fikum wa nafa Allahu bikum.
Wato ɗaya ɗaya za a riƙa ciccire su.
To.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan safiya ta Laraba, 22 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 22 ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan cibiya mai albarka mai amsa sunan sahabi mai daraja Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma, a cikin birnin Zaria, ƙarƙashin jihar Kaduna, arewacin Najeriya. Kamar yadda malaminmu ya gabatar, munasabar haɗuwarmu shine tattaunawa da ƙarar juna sani dangane da abin da ya shafi da'awa, kuma da'awar a Najeriya, kuma musamman abin da ya shafi matsaloli da kuma shawarwari don a gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Da farko ina sa ran duk wanda yake halarci a wannan waje daga dukkanin ɓangarori na mahalarta, 'yan uwa maza da kuma iyaye mata, na san mutane ne wanda muke da alaƙa da da'awa ta kai tsaye. Da haka ba zan tsawaita bayani ba wajen faɗakar da mu da mana matashiya game da ita kanta da'awa. Da'awa aba ce mai matuƙar mahimmanci, gagarumin aiki ne wanda a duniya babu aikin da ya kai shi mahimmanci. Wasu sukan ce da'awa aikin annabawa ne. A'a, da'awa tun gabanin annabawa aikin Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya ce, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah da kansa ne yake kiran mutane zuwa ga gidan aminci, shine aljanna, kuma yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarkin sa madaidaici. Allah ka shiryar da mu da shiryawarka. To sai dai Allah bisa ga isarsa da buwayarsa da barin ƙasarsa, kuma don mahimmancin wannan aiki ya wakilta fiyayyu zaɓaɓɓun bayi wajen gudanar da shi, su ne annabawa.
To sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu nauye-nauye, ya ba su horo, sannan kuma ya ba su sanin makamar aiki. Annabawa su ne jagororin da'awa a cikin bil'adama. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana irin abin da annabawa suka zo suka yi wajen kiran mutane zuwa ga tafarki madaidaici, wanda wannan kaɗai ya isa ya ganar da dukkanin wani mai tunani cewa aikin da'awa ba aiki ba ne na koma baya, duba zuwa ga wanda suke yinsa. Annabawa sun koyar da mutane yadda za su yi da'awa, kuma sun nuna musu falalar haka. Allah subhanahu wa ta'ala a Ƙur'ani ya ce: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Babu wanda ya fi kyawun zance sama da wanda yake kiran mutane zuwa ga Allah, sannan kuma ya gamsu yake tutiya da cewa shi musulmi ne. Allah ya umarci manzansa ya gaya wa mutane cewa shi mai da'awa ne, kuma ga tsarurrukan yadda da'awa za ta kasance. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. To sannan haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga umarni da shi da dukkanin al'ummar sa: "Ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan." Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a hadisi ingantacce cikin Bukhari da Muslim ya ce: "Li ay yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am." Allah ya shiri mutum ta sanadiyyar ka ƙwaya ɗaya tak ya fi dukkan dukiya mai zaman kansa. Yana da dukkanin abin da kowane irin fage yake da shi, yana da buƙatar dukkanin abin da kowane fanni yake da buƙata zuwa gare shi. Masana kuma marubuta game da abin da ya shafi da'awa sun ce da'awa tana da shika-shikai guda uku, ko in ce ta fuskar matsaloli tana da manya-manyan matsaloli guda uku. Duk wata matsala da za ka faɗa a da'awa ba za ta fita daga cikin ukun nan ba. Na farko, at-tamwil, ɗaukar ɗawainiyar da'awar ta fuskar dukiya. Wannan fage-fage ne jigo a cikin da'awa, kuma akwai matsaloli da yawa jingim a cikinsa. Abu na biyu shine aljihazu ad-da'awi, su kansu masu da'awar, wanda ba zai yi ai da'awa ba sai akwai mai yin da'awa. Na uku shine almanak ad-da'awi, inda ake nufi da ita da'awar, su ne al'umma. To duk inda za ka kai wajen faɗar matsalolin da'awa ba za su fita daga cikin ukun nan ba. Wata matsalar za ka ga ta fito ne a abin da ya shafi at-tamwil, wata za ta fito akan su addu'a, wata kuma za ta fito a cikin almad'uun. Duk da cewa tattaunawar mu za ta taƙaita ne a fagen da'awa da matsalolinta na gida Najeriya, amma wannan abin da na gaya mana matsalolin da'awa ne na duniya baki ɗaya. Ko a Najeriya ko a wajen Najeriya, duk za ka samu matsalolin da'awa ba sa fita daga cikin waɗannan ajujuwa ko gidaje guda uku. To amma Najeriya, bisa ga ɗabi'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana da wata baiwa da khasiyya da Allah ya bamu, za ka ga komai namu daban ne. Komai namu yakan bambanta da na sauran mutane. To da haka za mu kuma yi da hankali akan matsalolinmu na Najeriya, wanda kowa idan ya buɗe ido yana ganin su, kuma idan ya sa hannu zai iya taɓa su. Matsalolin da'awa a Najeriya suna da yawa. To amma a cikin wannan takaitaccen lokacin za mu yi ƙoƙari mu hararo matsala 12 kaɗai. Matsala ta farko ta fuskar da'awa a Najeriya shine rashin, akwai son abin amma kuma ba a ba shi haƙƙinsa.
Tabbas mutanen Najeriya suna da san alkhairi, suna da san yada alkhairi, akwai masu da'awa da yawa a Najeriya, amma sai dai ka iya cewa kusan abin ana yin sa ne manually, da ka ci da ƙarfi. Wani mutum ya zo a asar ɗin da Abdullahi da Imamu Dhahhak ya ambata, kuma Ibn Kasir ya fitar da shi a cikin littafinsa na tafsiri, a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Imamu Dhahhak yake cewa Ibn Mazahim ya ce annahu ja'ahu rajul, wani mutum ya zo wajen Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Fakala ya ce, ya ibn Abbas, inni uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar. Ni ina son in yi umarni da kyakkyawa kuma in yi hani ga barin aikata mummuna, ma'ana dai in yi da'awa. Ƙala, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce da mutumin, awa balagta zalik, kana ganin ka kai hakan? Ƙala, sai mutumin ya ce, arju, ina sa rai ko ina fata. Ƙala, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, in lam taksha an taftadiha bi thalathi ayatin min kitabillahi faf'al. In baka tsoron kada ka kunyata da wasu ayoyi guda uku na littafin Allah, to ka je ka yi. Mana wannan yana nuna a matakin farko duk mutumin da zai yi da'awa to yana buƙatar horo, kuma tushen wannan horo ɗin ayoyi ne guda uku a cikin littafin Allah. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya karanta masa su bayan shi ya tambaye shi ya ce, fama hunna, waɗanne ayoyin ne? Sai Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa. Aya ta farko ita ce ta cikin suratul Baqara, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Allah ya ce yanzu za ku ke umartar mutane da su yi ayyukan nagarta amma ku manta da kawukanku, alhalin kuna karanta littafi. Littafi ana nufin Alƙur'ani, wanda Ƙur'ani ya nuna mana cewa duk abin da zaka ce mutane su yi to ya kamata a ce ka riga su yi. Wannan yana taimakawa wajen kai ɗin ka zame musu abin koyi. Kuma wannan har ma malamai suke cewa Allah a ƙarshe sai ya cike da faɗin afala ta'qilun, ba ku da hankali, dan ya nuna mutumin duk da zai ce wani yayi daidai shi ya saba, to kamar yana da matsala ta hankali, ko ya sani ko bai sani ba. Aya ta biyu, Allah madaukakin sarki ya faɗa bisa ga harshen Annabi Shu'aib, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Annabi Shu'aibu ya ce da mutanensa, ba nufi na shine in ce ku yi daidai ni kuma in koma in saba ba, haka nake nufi ba. Nufi na shine kawo gyara gwargwadon iko, amma gaman katari na yana ga Allah, gare shi na dogara kuma gare shi nake komawa. Aya ta uku ta ƙarshe, faɗin Allah, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, don me kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Abu ne mai girma, ya fusata a wajen Allah ka rinka faɗar abin da kai ma baka aikatawa. Ya zo a cikin asar, duk mutumin da yake koyar da mutane alkhairi shi kuma baya yi, to kamar kandil ne, kana ƙona jikinka don ka haska wani, kai kuma kana cutuwa. Kuma ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ranar lahira a cikin wuta, ‘yan wuta duk azabar da ake musu, amma za su ga wani mutum tasa azabar duk ta fi tasu. A ƙarshe sai su dawo ma su kewaye shi suna kallonsa, sai ta bayyana gare su a ƙarshe cewa ai shi ne malam wanan nan da yake cewa su daidai shi baya yi. To sai su tambaye shi, ya aka yi ka zama haka? Sai ya ce ai a duniya ina cewa ku yi ne, ni kuma ba na yi. Bakar Abdallah Abu Zaid yana faɗa a cikin littafinsa na Hilyatu Talibil Ilm, wani daga cikin magabata ɗansa ya zo ya tambaye shi ya ce, baba, me yasa sau da dama idan na ga malamai suna karatu ban fiye ganin ana natsuwa ba kamar yadda kai in kana karatu ake natsuwa?
Har ka ga wasu suna kuka ko makamancin haka. Sai ya faɗi wani karin magana na hikima, sai ce: "Laisatin na'ihati thakala mislun na'ihatil musta'jara." Kukan wacce ɗanta ya mutu ba kamar mai kukan haya ba ce. Kun san Larabawa suna da wata al'ada yadda idan ana biki ana gayyato maroƙa su zo su yi roƙo, ko? To in musiba ta faru ma ana gayyato masu kukan kere. Mutane ne za su zo gidan mawadata in an yi mutuwa, su kawai abin da suka zo yi su taya ku kuka. To kaga wannan kukan na haya ne, in sun gama kuɗi ake biyan su. To yanzu da matar da ɗanta ya mutu take kuka da waccan wacce aka gayyato ta yi kuka a biya ta kuɗi, kuɗin kukansu iri ɗaya ne? To sai ce masa wannan kenan. Da haka dai yana daga cikin matsalar da'awa farko a Najeriya, gaskiya manually muke yin ta. Abin da zai nuna mana cewa lallai da'awa tana buƙatar koyarwa da horaswa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin Allah madaukakin sarki ya aiko shi ya zamo mai da'awa na duniya baki ɗaya, ba horon da Allah bai masa ba. Mun karanta ayoyin Alkur'ani da suke nuna yadda Allah ya ɗora annabi ta hanyar tarbiyyantar da shi, tsarkake masa harshensa, tsarkake masa zuciyarsa. Duk wannan horo ne don ya zo ya ɗauki wannan nauyi ba ƙarami ba. Farkon ma zuwan mala'ika Jibril wajensa da irin matse shi da ya da sake shi da cewa yi karatu, duk wannan horo ne da shimfiɗa don ya zo ya wannan da'awa. Da umartarsa ne ya tashi ya yi sallah, ma'ana ya saba da ibada, domin duk mutumin da zai fuskanci ƙalubalen mutane to dole ya zama yana da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Allah, don in ba haka ba, ba za ka iya jure irin wannan wahalhalun ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya ci gaba da koyar da al'ummarsa irin waɗannan horo wajen ɗaukan nauyin da'awa da abin da ya kamata dukkan mai da'awa ya tafi a kai. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Mu'adhu dan Jabal. Lokacin da annabi zai tura Mu'azu ƙasar Yaman ya je ya wa'azi, sai ya ce da shi: "Innaka ta'ti qauman ahla kitab." Ka sani zaka je wajen mutane wanda suke masu littafi. Abinda wannan yake nuna, dole mai da'awa cikin abin da yake da buƙata sai ka san ma irin mutanen da da'awa iri-iri ce, mutanen iri-iri ne. Shi mai da'awa kamar likita ne. Likita ko mun ƙwarewarsa dole sai ya san cutarka kafin ya iya baka magani. Ba wani likita saboda ƙwarewarsa da zaka zo ka zauna gabansa kawai ya ɗauki magani ya baka. Dole sai ka yi me? Sai ka yi masa bayani. Dole sai ya wani bayanin naka ma ba zai gamsar da shi ba, sai ya ce a je a bincika masa kai, a yi maka kaza, a yi maka x-ray, a yi maka scanning, a yi maka kaza, sannan a kawo masa result. To akan wannan ne zai iya me baka maganin da zai maka amfani. To da haka a nan annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayyana wa sahabi Mu'adhu dan Jabal da dukkan al'umma, dole ne mu san halin waɗanda za mu kira. Da'awar mutumin da yake Ahlul kitabi daban da da'awar mutumin da yake kwata-kwata ma bai da addini, ba ma guje kenan. An fahimci wannan? Sannan da'awar ɗan binni daban da da'awar me ɗan ƙauye. Da'awar manyan mutane daban da ta gama garin mutane. Mun ga da Allah zai tura Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna zuwa Fir'auna, me ya ce da su? "Idhhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyina." Shi yasa Laraba suke cewa likulli maqamin maqal. Kowane waje akwai irin magana da ake faɗa, kuma kowane irin mutum da abin da ake magana da shi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Haddisun nasa ala qadari uqulihim." To da haka wannan duk yana nuna mana cewa lalle da'awa tana buƙatar me? Horo. Saboda haka ne za mu ga a duniya ta ilimi wacce ta ci gaba, ba mu da aka bar mu a baya ba, a manya-manyan jami'o'in musulunci da'awa tana da tsangaya, faculty of da'awa, wanda a iya ita kaɗai ake karatu. Saɓanin abin da mu muka ɗauka, mun ɗauka kawai duk lokacin da mutum ya haddace Ƙur'ani ko ya san hadisi zai iya da'awa. Ƙwarai kana da ginshiki, amma tare da haka kana buƙatar me? Wani horon. Ina fata an gane. To wannan shi yasa zaka ga ana ware tsangayoyi a karantu na ilimi don koyar da mutane da'awa. Ga da'awar da za a yi wa musulmi, ga da'awar da za a yi wa wanda ba musulmi ba, ga da'awar da za a yi wa bamaguje, ga da'awar da za a yi wa Kirista ko ba Yahude. Kai hatta ɗabi'u Na mai da'awa ana so su bambanta da na sauran mutane. Mai da'awa dole ne ya zama bayi da fushi. Mai fushi baya iya da'awa. Mai da'awa dole ya zama bai da ci da zuci. Gaggawar abu ya faru yanzu ba na mai da'awa ba ne. Shi yasa ɗaya daga cikin annabawa da ya ci da zuci, sai Allah ya ladabtar da shi don ya nuna ba a ci da zuci a da'awa. Shine Annabi Yunus ibn Matta, wanda Allah ya tura shi zuwa ga mutanensa, ya je musu wa'azi kwana ɗaya biyu, da ya ga abin da yake so bai faru ba, sai zuciya ya taho, sai Allah ya ladabtar da shi. Iz zahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Allah ya ja masa kunne kar yayi shine koyi da hali irin na Annabi Yunus a nan na ci da zuci. Sai Allah ya ce fasbir li hukmi rabbik wa la takun ka sahibil huti. Kayi haƙuri ga abin da Ubangijinka ya tsara, kar ka zama mai ci da zuci irin Annabi Yunus ibn Matta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin Nuhu da tsawon lokacin da ya ɗauka yana wa'azi bai taɓa ƙosawa ba. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما. Annabi Nuhu sai da ya shekara 50,000. Abdullahi dan Abbas zai ce wannan 50,000 din na wa'azi ne, ba a san kafin wa'azi kuma nawa ya ba. Da haka shine annabin da ya fi kowa ɗauka tsawon lokaci. To da haka duk wanda zai yi da'awa dole ne ya tanadi wannan. Ka sani inna ma alaikal bala, kai naka isarwa ne, amma mai shiryawa Allah ne. Kuma dole ne ya zama cewa kana da sauƙin damuwa, domin ci da zucin shi yake kawo damuwar. Za mu ga a Ƙur'ani a wajaje da yawa Allah yana cewa annabi kar kai fushi, kar kai zuciya, kar ka kashe kanka saboda baƙin cikin ba su shirya ba, ba naka ba ne, naka kawai ka isar, ka ban mu da namu. To wannan shine abu da yake da yawa daga cikin masu da'awar mu a Najeriya muna fama da shi. Ba mu da gogewa ta fuskar da'awa a ilmance. To wannan yasa sau da dama a cikin da'awar tamu dole ne sai irin waɗannan abubuwa sun bayyana na gazawa da kasawa. Domin malamai suna cewa man lam yutqinil usula hurrima usula. Duk wanda bai kyautata tushe ba, ba zai kai ga gaci ba. Hafiz Ibn Hajar yana faɗa man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Duk wanda zai magana akan abin da bai sani ba, bai iya ba, to zaka sha mamaki. Abu na biyu, ya ƴan uwa masu albarka, shine rashin tsara ayyuka na da'awa. A Najeriya ana da'awa, amma masha Allah tabarakallah, in a ilmance zaka kalli da'awar zaka ga baragada tana nan da yawa. Saboda ita da'awar nan da muke magana a kai, akwai maganganun da ake farawa da su a da'awa. Yadda ka san ajin makaranta ne, dole ne sai ka faro daga play group, sannan ka zo pre-nursery, sannan ka zo nursery 1, 2, primary 1 to 6, sannan ka zo JS, SS, sannan ka tafi higher institution. Duk mutumin da aka yi masa tsallan baɗake a karatu, bai yi na baya ba ya taho na gaba, to sai ka rinka ganin illar rashin yin na bayan nan tana bin sa. Yau za ka sha mamaki, akwai abin da annabawa tun a asali shine matakin farko a wajen da'awarsu, shine maganar tauhidi. Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, sai ya ce an i'budullaha wajtanibu taghut. Wannan a dunkule Allah ya kawo mana, amma saboda mahimmancin abin sai da ya fasa mana bakin sa daki daki. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما haka haka. Abinda wannan yake nuna mana, a da'awa da tushe ake farawa ba da reshe ba. Da tushe ake farawa ba da reshe ba. Tushen da'awa kuwa shine tauhidi. Kuma duk lokacin da za a ɗauka ana magana akan tauhidi ba a ɓata lokaci ba. Balma wasu malamai suna cewa akwai annabawan da a Ƙur'ani kwata-kwata ba za ka ji wata magana ba a ƙissarsu in ba maganar tauhidi ba. Kamar abin da wannan yake nunawa, da mutanensu ba su gama karɓar tauhidi ba sai suka tsaya a nan, ba su yi gaggawa ba.
Kamar Annabi Nuhu alaihi salam, duk inda zaka ji maganar Nuhu a Qur'ani, tauhidi tauhidi ne. Ba maganar sallah, ba maganar azumi, ba maganar zakka, ba maganar hajji, ba maganar kasuwanci. Duk annabawan da kaga a cikin maganganunsu an tafi wancan, to sai da aka gama da wannan. Saboda me? In shekara nawa za ka yi kana da'awa ba a fagen tauhidi ba, wallahi sai ka dawo masa. Domin gini kake da tubalin toka, sai ka gama ginawa ka tafi, amma iska da ta zo sai ta rusa, sai ka dawo baya. Da haka shi yasa a wancan hadisi na Mu'az, Annabi ya ce da shi: "Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah." Farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi tauhidi. Sai Annabi ya kafa masa sharadi, sai ya ce: "Fa inhum ata'uka lidhalik." In sun maka da'a, sun yadda da wannan, to sannan sai a tafi gaba. To da haka yana daga cikin kurakuranmu da yawa yau a wajen da'awa shine ƙoƙarin tsallan baɗake da wuce gona da iri zuwa ga abu na gaba ba tare da an kyautata na baya ba. To sannan yana daga cikin matsalolinmu na da'awa a Najeriya abinda a dunkule za mu kira shi da adamu tartibil aulawiyat, rashin jera abubuwa, al'ahammu thumma al-muhimmu thumma al-muhim, wanda ya fi sai mai biye masa, sai mai biye masa. To sannan hatta a rayuwar shi kansa mai da'awar zaka ga babu tartibul aulawiyat. Akwai abin da shi kansa mai da'awar yana buƙatar su kafin ya kai ta fuskar rayuwa, banda ta fuskar al-mukawwinatul ilmiyya, al-mu'ahhilatul ilmiyya, abubuwan da za su kafa ka ta fuskar ilimi wanda kai ma zaka kira wani zuwa gare su. Mu sani cewa ba zai yiwu a ce a da'awa ko kafin mutum ya yi da'awa sai ya iya komai ko sai ya san komai ba, a'a. Saboda hadisin Abdullahi dan Amru da manzo Allah ya ce: "Ballighu anni walau aya." Ko aya ɗaya ka sani, to za ka yi wa'azi da ita. Ko hadisi ɗaya ka sani, za ka yi wa'azi da shi. To amma ya zama ɗin ka san shi, ma lahu wa ma alaihi, bi qaddihi wa qadidihi. To sannan duk mai da'awa yana da buƙatar kafuwa ta fuskar tattalin arziki. Shi yasa masu hikiman magana suna cewa da'awa sai da dawa, ko in ba dawa za a shiga dawa. Duk lokacin da mai da'awa ya zama cewa bayi da abin yi, bai da sana'a, bai kafu ba ta wannan ɓangare na rayuwa, to da'awarsa akan iska take tafiya. Da'awarsa akan iska take tafiya. Wanda za ku ga da yawan masu da'awanmu, musamman a yau, abin da ke ɗiban mu da yawa zuwa ga zamiya rashin kafuwa ne ta fuskar ƙarfin tattalin arziki. Ka samu mai da'awa bayi da sana'a, ina ka fito da'awa, ina za ka da'awa? A'a, duk annabawa suna da sana'a kafin da'awa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Bukhari, hadisin Anas: "Ma min nabiyyin illa yar'al ghanam." Ba wani annabi face sai da yi kiwon dabbobi. To lokacin da Annabi yake faɗar wannan a Madina ne, shi kuma kiwon a Makka ya, mutanen Madina ba su san Annabi yayi kiwo ba. Anas ya ce sai sahabbai suka tambaye Annabi suka ce: "Hatta anta, kai ma kayi?" Sai ce: "Na'am, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka." Na yi kiwo, ni kiwatau ma na yi, domin su Larabawa idan baka da dabbobin da za ka yi kiwo naka na kanka, to kana zuwa ka rinƙa wa wasu kiwo suna biyan ka kuɗi. Wannan dan dai ka samu me abinci, ka samu tsayuwa ta fuskar tattalin. San tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san da kasuwanci aka san shi farkon rayuwarsa. Tun yana yaro baffansa Abu Talib ya yi tafiyar kasuwanci da shi, wanda matarsa ta farko ma sanadiyar kasuwanci suka haɗu. Me wannan da yake nunawa? Ƙoƙarin kafuwa ta fuskar tattalin arziki. Larabawa suna da karin magana, suna cewa: "Man la yamliku qutahu la yamliku qararahu." Duk mutumin da bai da abincin ci nasa na kansa, to bai isa ya ɗaukar wa kansa da kansa ma mataki ba, ballantana ya ɗaukar wa wani. Shi yasa Allah subhanahu wataala Qur'ani ya ce: "Wabtagi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya." Domin fatawa tana canjawa fa idan malami yana jiran a bashi abinci, idan mai da'awa yana jiran a bashi abinci. Shi yasa kissa sananniya tsakanin Imam Malik da Khalifa Harun Rashid. Harun Rashid ya gwada Imam Malik ya ga kafuwarsa ta fuskar da'awa da jajircewa, ya yi amfani da ƙarfin tattalin arziki.
Wata rana Haruna Rashid ya turo da wasiƙa cewa a gaya wa Imam Malik karatun da ake yi na Muwaɗɗa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina a dawo da shi fada gidan shugaban ƙasa. Sa ta a ƙarƙashin gado ya ajiye, bai buɗe, da ya buɗe ya ga mai ciki ciki bai taɓa ba. To ya san daman ƙarshe wani abu zai biyo baya. Bayan ɗan kwana biyu sai aka ga wasiƙa ta zo cewa to karatu a canja masa majalisa a dawo da shi fada. Imamu Malik bai ce za a yi ba ko ba za a yi ba, kawai sai ba da amsa ta hikima, sai ya ce a je a ce wa shugaban ƙasa jakan nan fa da aka kawo mana ba mu buɗe ta ba. Shikenan. Ana gaya wa shugaban ƙasa ya san to wannan mutumin ya san kansa. Sai ce to shikenan, a ce da shi za mu zo masallacin nasa sauraron karatu. Wata rana Imam Malik ya ci za a fara karatu, sai ga katuwar kujera. Shi Imam Malik a ƙasa yake zama, amma sai ga kujera a masallaci, sai ya ce wannan tawace ce? Sai aka ce ai shugaban ƙasa ne yau zai fara zuwa jin karatu. Sai Imam Malik ya ce to ba za a yi karatun ba, al-ilmu ya'lu wa la yu'la alai. Can ya ce masa al-ilmu yu'ta wa la ya'ti, ilimi zuwan masa ake baya zuwa. A nan ma sai ya ce masa to ilimi fa sai dai yayi sama amma ba a sama da shi. To wannan duk ya samu ƙarfi da jajircewa ta fuskar da'awarsa, amma in ba haka ba za a iya kaɗa shi. Allah ya ji kan malamanmu na izala, iyayenmu na farkon farko, wanda wannan kuma sunna ce ta salaf. Za ka samu duk wani malami gogagge a cikin magabata yana da laƙabin sana'a, a ce zayyat, khayyat, najjar, an gane ko, samman. Duk waɗannan sunaye ne na sana'o'insu. Wane wane mai mai, wane wane mai kakide, wane wane kafinta, wane wane tela. Har idan ka gangaro Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, duk wanda ya karanta tarihinsa ya sani a rubuce da kuma a magance ya faɗa. A rayuwarsa duk ƙwazon da yake da shi na da'awa da ilimi da karatu, amma yana da rana ta sana'a. Ranar Talata Malam Albani baya karantar da kowa, baya karanta komai. Mai gyaran agogo ne, yace idan na karɓo karatu da karantarwa. To haka in ka dawo malamanmu na izala zaka ga akwai wane mai shinkafa, Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya ji kansa da rama, sunan sana'a ne. Malam Hudu Cikaji ko wannan shi kuma sunan anguwa ne ko wa malam wane wane mai kaza, zaka ga suna da sunayen sana'o'i. To ala ayyati hal ya ƴan uwa, lalle lalle mu yi ƙoƙari kada mu yi ihmalin wannan ɓangare. Da yawan masu da'awa rashin kafuwa ta fuskar tattalin arziki da ya kana ta sanya da'awarsu bata kai ko ina ba. Wani zaka samu dan wani abin duniya zai gifta saboda malam yana da buƙata, to sai kaga an samu akasi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari, hadisin Abu Darda, inna li nafsika alayka haqqa wa li zawjika alayka haqqa, har izuwa ƙarshe sai ce fa'ati kulli zi haqqin haqqahu, kowa ka bashi haƙƙinsa. Da'awa haƙƙi ne ana buƙata, amma kuma kana buƙatar ka rayu rayuwa mai kyau kamar kowa, ka ci ka sha ka sa tufafi mai kyau. Iyalanka suna da wannan haƙƙin a tattare da kai, da haka dole su ma kai musu tanadi. Abu na uku cikin matsalolinmu na da'awa a gurguje, a gabu kafin mu tsallake wannan, Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna mana irin yadda mai da'awa yake fuskantar matsala in bai da ƙarfin tattalin arziki da ya kana na masu mulki suke juya shi. Allah ya kawo mana kissar Annabi Sulaiman da Bilkisu. Lokacin da Annabi Sulaiman ya tura da da'awa zuwa ga sarauniya Bilkisu, me tace za ta gwada shi da shi? Kyauta. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Falamma jaa Sulaimana qala atumiddunani bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Kuma manzo Allah ya ce wa kana Daud ya akulu min amali yadihi. Annabi Daud alaihi salam ya kasance yana da sana'a, yana ci daga gumin hannun, daga aikin hannunsa, ma'ana daga guminsa kenan. Abu na huɗu shine tattaruwa a ɓangare guda a da'awa. A Najeriya akwai wannan, zaka ga duk mutane sun taru a waje guda kuma suna da'awa iri guda. To wannan ma ya ci karo da fiƙihi na waƙi'i, ya ci karo da fiƙihu na da'awa. A'a, bisa ga ka'idar la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Idan malami a unguwa yana karantarwa a masallaci, Ko duk malamai suna karantarwa a masallaci kuma maza ake karantarwa, to waɗansu sai su buɗe mana makarantun yara ƙanana, wasu sai su buɗe mana makarantun matan aure. Idan duk waɗansu sun raja a da'awar birni, to wasu kuma su haƙura su shiga me ƙauye. Idan wasu suna da'awa a masallatai, wasu su rinka da'awa a ofisoshin gwamnati, wasu su rinka da'awa a kasuwanni, wasu su shiga cikin harkar MSS, da'awa ta 'yan makaranta. To wannan yana daga cikin abubuwan da masu da'awa a yau tunaninsu ya karanta gare shi, wanda saboda rashin fahimtar wannan yakan sa masu da'awa sai su dawo suna cin dunduniyar junansu. Malam wane ya yi fatawa a kaza a masallaci, to sai kaga ɗalibi wanda ba a rasa ɗalibai masu fitina, wani ma ba fitina bace ba, tunda ilimi faɗi ne da shi. Wani sai ya ɗauki fatawar da malam wane ya yi a masallaci kaza a darasin kaza, sai ya matsa wani masallacin kusa da wannan a unguwa makusanciyar wannan, kai koma dai a nesa ne, tunda yanzu zamani ne na aulama, duniya duk a tafin hannunmu take. Yanzu abin da ake a duk duniya an ka buɗe wayan nan zaka gani. To yanzu nan sai a je wajen wani malamin, kila abokan juna, kila ƴan uwan juna, shi kuma sai a zungure shi da wannan fatawar ba tare da ya san wancan yayi magana ba, shi kuma sai taɓa matsalar ta wani ɓangare. To a ƙarshe kuma sai kaga fitina tana neman ta faru. Wani sai ya ɗauka ka saba masa ne da gangan, ka ji tasa ne shi yasa ka ce bari ka saba masa. Domin idan irin wannan zai iya faruwa a sahabbai, wani ya faɗi ra'ayi, wani ya faɗi saɓani, hakan ya haifar da fitina, to ina kuma ga mu? Sayyidina Abubakar ya faɗi fatawa, Umar ya saba masa, kuma suka yi saɓani a gaban Annabi har suka ɗaga murya. Abubakar ya ce da Umar, wallahi da gangan kai haka dan ka saba mu. Har sai da Allah maɗaukin sarki ya ladabtar da su, ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. To da ka tattaruwa a waje guda yana haifarwa da masu da'awa irin wannan matsalar. Akwai da'awoyin da fa an yi mana nisa, musamman mu Ahlus sunna a su. Kaga da'awar ma'aikatan gwamnati a gidajen gwamnati, muna da gidadanci ta wannan ɓangaren sosai. Da'awar 'yan boko tantagarya, muna da rauni a tsakaninmu da su. Akwai gap communication sosai, wanda za ku ga diyancin ɓata gari lalatattu masu aƙidar Kala Kato, 'yan Shi'a, su kuma nan suka fi damuwa da shi. Yanzu sai ka sha mamaki a nuna maka wani gundume man general a ƙasar nan, amma ɗan Kala Kato ne. Saboda mu ba mu damu mu je mu musu wa'azi ba. In wata buƙata ta haɗa mu da su ta ɗan minti ɗaya ce, ba ma rubuta littafi mu je mu ce gashi. Da yawan ma'aikatan gwamnati, ban ce duka ba, musamman waɗanda suke rayuwa a manya-manyan birane, maza da mata, sai ka samu duk auren mutu'a a wajen su is common, sun yadda. Daman mutumin da zai yi zina ne sai aka ce masa ma ga wani aure mai lada, kusa yake daman da ya karɓi wannan. To amma me ya bashi damar wannan? Saboda kai ne na gaskiyar baka je masa ba. To sannan za ku ga su da'awar irin waɗannan mutanen ba fa irin da'awar masallaci bace ba, a'a, kamar tarbiyya ce ta mai shaye-shaye. Mai shaye-shaye baka cewa yau ya daina rana tsaka, baka shirya ma ya fuskance ka ba. Duk mutumin da ya zama addicted wajen shan kayan maye, kawai rana ɗaya ka ce masa a'a, baya yiwa. To haka mutumin da ya daɗe a cikin barna, ya daɗe a cikin ɓata, to a hankali da rarrashi da kau da kai da kaza ake masa. Kamar irin da'awar mutanen da za su shiga musulunci ne wanda ba musulmi ba. Wani zai zo ya ce maka zai musulunta, amma shi ba ba sallah. To kai kuma sai ka ɗauka cewa to ba sallah kuma ina musulunci? A'a, ya shiga musuluncin ba sallah. Ai ko a zaman Makka ba a wajabta sallah ba, sai da aka taho me, ba a farko aka wajabta sallah ba. Azumi ba a farko aka wajabta shi ba, aikin hajji, zakka, duk ba a farko aka wajabta su ba. To da haka dai yana daga cikin matsalolinmu na da'awa a Najeriya, tattaruwa a ɓangare guda. Kowa da'awarsa sai ta zama da'awa jahariya, kowa sai ya zama karantarwa ne a masallaci, wanda ba haka ba ne. Wani zai iya ɗaukar rubutu kawai, duk sati ka rubuta hadisi ɗaya ka fassara shi kila da Turanci, ka bi ma'aikatun gwamnati ka raba. A'a, ladubba ne na jinya, ki rubuta a takarda ki fassara da yaren Turanci da Hausa ingantacciya, ki tafi asibiti ki bayar, wanda hatta musulmin suna buƙatar irin wannan da kuma wanda ma ba musulmi ba. To da haka dai lallai lallai mu faɗaɗa tunaninmu akan sha'anin da'awa.
Kada mu cunkusa waje ɗaya. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke haifan mana da matsala ba mu gane ba. Abu na biyar cikin matsalolin da'awar Najeriya shine biye wa gama garin mutane. Za ku sha mamaki, a yau akwai da yawa daga cikin masu da'awa suna magana ne da mutane gwargwadon abin da mutane suke so. Idan mutane suna son su ji kaza, to shi mai da'awa zai gaya musu. In ba sa so su ji, ba za a gaya musu ba. Wannan matsala ce daga cikin matsalolin da'awa a Najeriyance, musamman a waɗannan lokuta na ƙarshe-ƙarshen zamani, wanda yanzu nan maganar da muke ciki, yanayin da muke ciki, akwai wani issue mai mahimmanci da ya taso a ƙasa, amma malamai sun kasu kaso biyu: ko dai ba za su yi magana ba saboda tsoro na gama garin mutane, ko kuma bari su gaya musu abin da suke so. Wannan dukkaninsa matsala ne a da'awa. Shi mai da'awa, abin da ake so farko ya gamsu da abin, Allah yana so, Annabi ya yarda da shi, magana ta ƙare. Mutane ko su so ko kar su so, za ka gaya musu in dai abin shi ne daidai. Fahimtar ba taka, fahimtar da su ba naka ba ne, na Allah ne. Ubangiji ya ce da Annabi: "Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, inna kafaynaka almustahzi'in, wa qul al haqqu min rabbikum, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wa la tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta." Ire-iren waɗannan ayoyin suna nan da yawa a Qur'ani da Allah yake nuna Annabi jarumtaka da jajircewa. In duk duniya za ta saba maka akan gaskiya, ka kafa akan gaskiyar, ko ba daɗe ko ba jima, ka sauke nauyinka, kuma wanda Allah ya so ya shirya zai gane ko ba ka nan. Shi yasa Annabi Shu'aibu yake gaya wa mutanensa: "Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad." To amma yana daga cikin matsalolin da'awa, kamar yadda na faɗa, wannan yanayin da muke rayuwa a cikinsa, kuma dole malamai sai sun dawo kan asalinsu. Ku Allah ya ɗora wa ku saita mutane, ba su su saita ku ba. Ku Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa, ya haska muku haske na ilimi, haske na imani, haske na addini, don ku shiryar da mutane. Amma kar ku yadda yawan mutane da tsoron zagin mai zagi da zargin mai zargi ya hana ku ku faɗi gaskiya. Wannan kuskure ne. Abu na shida, rashin yin aiki tare da juna a sahar da'awa ta Najeriya. Mun faɗi cewa da'awa tana da ɓangarori da yawa, ya kamata kuma mu shiga wannan ɓangarorin, mazanmu da matanmu duka. Za ki iya ɗaukar wa kanki da'awa kawai ta gidan biki. Duk lokacin da kika ga za a yi wani abu ba daidai ba, a nan kike, ki faɗakar, ki tsawatar, ki nusar. Za ka iya ɗaukar wa kanka da'awa amma kawai ta makabarta. Duk lokacin da aka zo za a binne mutane a makabarta, abubuwan da mutane suke na kuskure a nan wanda Ahlus sunnan suna yi, kai kuma iya nan za ka tsaya. To amma tare da haka, duk da mun rarrabu, to ya zama muna da wani kwamiti da muke haɗuwa muna tattauna matsalolin juna. Waɗanda suke wa'azin makabarta su rinka ba mu labarin abubuwan da suke faruwa a makabarta, don mu in mun zo wa'azin masallaci ko kan mumbari mu rinka wayar da kan al'umma. Waɗanda suke wa'azi a gidajen biki su rinka ba mu labarin wasu sababbin abubuwa na saƙo da suke fitowa a gidajen bukukuwa, ana kaza, ana kaza, don a rinka faɗakar da mutane. To dole ne sai al'umma ta zamo irin haka, bisa ka'idar wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Abu na bakwai, rashin kula da ɓangaren tattalin arziki, amma ba na shi mai da'awa ba, na ita da'awar. Shine maganar infaki. Zaka ɗauka a da'awar sunna ayoyin infaki duk ba sa aiki ne, saboda mutane ba su fiye ji ba, kuma tsoronsu ne yasa ba a gaya musu. Wani mawaƙi can muna yara ya faɗa, ya ce wai idan mutane suna so su zama marowata, sai su zama 'yan izala. Saboda a izala ba a fiye gaya wa mutane ku kawo kuɗi, ku kawo kuɗi ba. Amma abin mamaki, zaka sha mamaki, mutane wancananka yau duk in sun tashi za su yi rashin kirki ko za su yi soki burutsu ko sharri, sai su ce 'yan izala ne suke karɓa kuɗi. Me 'yan izala suke karɓa kuɗi a wajen wa? Akwai fa mutanen da su ka'idarsu ne a addininsu, Duk abin da ka samu sai ka raba biyar ka kai ɗaya. Saboda son zuciya malaman su suka fassara musu wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Wai khumus ɗin nan ba a jihadi ba ne, duk abin da ka samu ne, saboda dai a tara kuɗi. To ya ƴan uwa masu albarka, ko da ba za mu tara kuɗi ta hanyar yaki halal yaki haram ba, amma dai mu sani da a wannan ba za ta yi ba sai da kuɗi. Mu duba mu ga ayoyin infaki a Madina sun fi kowane ayoyi yawa, sun fi kowane ayoyi yawa. A tara kuɗi, a tara kuɗi, a tara kuɗi, saboda ƙalubalen da a wannan ba zai yi ba sai da kuɗi. Da yawa daga cikin mutanen da suke zuwa da awai ƙauyuka za su zama shaida akan abin da nake faɗa. Za ka je akan rijiyar burtsatsai ɗaya, mutanen gari sai su musulunta. Akan injin niƙa, wannan mai niƙa masara, akan injin niƙa da za ku aje tahuna ɗaya a ƙauye, mutanen gari sai su musulunta. Rashin wannan kuma sai ya sa sai su zama kafirai. To kaga wannan yake nuna mana lalle muna da buƙatar kuɗi a cikin da'awar musulunci, dole ne a saman mata haka. Shi yasa ayar wa anfiqu wa anfiqu suna nan da yawa a Qur'ani, ba sai mun karanto ba. To sannan kuma saboda sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu tarbiyyar kyauta da bayarwa dan addinin ya ci gaba, zaka ga su sahabbai ba competition ɗin karɓa suke ba, competition ɗin bayarwa. Har sahabbai talakawa suka zo suka ce da Annabi, zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da ladaddaki. Manzo Allah ya ce wa ma za ku, me ya faru? Suka ce yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Kishin akan suna sadaka mu ba ma yi, saboda abin ya riga ya shiga zukatansu. Haka Allah ya gaya mana yana daga cikin abin da ke sa sahabbai kuka, wata hidima ta addini ta kuɗi ta taso amma ba su da abin bayarwa. Abin da Bahaushe ke cewa wai ga bikin zuwa ba zanin ɗaurawa. Ubangiji ya ce wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Ba wai dan ba su tafi jihadin ba, abin da za su bayar aje jihadin babu, sai su fashe da kuka. To da haka lallai lallai wannan yana daga cikin matsalolinmu na da'awa. Da wannan nake cewa dole ne duk wani malami mai da'awa ya samarwa da kansa wani asusu na tafi da gidanka, da shi da almajiransa. Wani lokaci kuna ji kuna gani da wani ɗan kuɗi kaɗan za ku ceci rai, amma ba ku da shi. Wani lokaci kuna ji kuna gani da wani ɗan kuɗi kaɗan za ku yaye wata damuwa, amma ba ku da shi. Kada ya zama ko da yaushe sai buƙatar ta taso za a zo a yi fire service approach, a tattara abin da aka tattara, daga nan kuma a sake watsewa. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan yana daga cikin matsalolinmu na da'awa a Najeriya. Abu na takwas a gurguje, rashin zumunci tsakanin masu da'awa ijunansu da taimakekeniya ijunansu. Yau za ka samu mutane biyu, uku, huɗu manyan malamai a gari guda suna da'awa, amma ba wata alaƙa da take haɗa su juna, babu zumunci na masu da'awa. Duk wani wanda ka sani a rayuwa a fagen komai yana neman ɗan uwansa na wannan fagen. In ɗan siyasa ne, yana neman ɗan uwansa ɗan siyasa. In ma'aikacin gwamnati ne, yana neman ɗan uwansa ma'aikacin gwamnati. In ɗan kasuwa ne, yana neman ɗan uwansa ɗan kasuwa. To ya kamata kai ma mai da'awa ka nemi ɗan uwanka mai da'awa. Wani zaka ga yana ruɗuwa ne da shi Allah ya bashi ɗaukakar da tafi ta sauran. Wannan kuskure ne, al'ijabu bin nafs kenan. Wani kuma yana ganin yaya zan yi in kulawa ne, ai sai danne mun farin jini. Wannan sakarci ne, ashe ba da'awar ake wa ba kenan, kai ake yi wa. To wannan illar da yake jawo mana shine za a zo lokacin da makiya za su rinƙa mana ɗauki ɗaiɗai. Idan ana so a karya ku, an san a ware kuke, to sai a bi ku ɗaya bayan ɗaya a karya ku. Amma idan an san a dunkule kuke, to ba za ku taɓa ba. Kuma manzo Allah ya nuna mana haka a cikin hadisai masu tarin yawa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'dhin illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udu tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. A wani hadisi manzo Allah ya ce al mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Wani mai hikima ya ce ta'abal isiyu idza ijtama'ana takassuran Wa idza taraqna takassarat ahada. Itace komin kaurinsa in shi kadai ne yana da saukin a karya, amma idan ka haɗa shi cikin dami da siriri da mai kauri da ma kirare, to duk ƙarfin mai ƙarfi baya iya karya su a ɗaure a cikin dami. Da haka mu yi wa kanmu da kanmu gata, mu haɗa kanmu, mu dunkule, da'awar mu ta zamo guda ɗaya, kuma daman guda ɗaya ce, ya zamo akwai taimakekeniyar juna. Yana daga cikin hanyoyin da za su taimaka mana haka, a samu malamai suna ziyartar juna a majalis na karatu. Yau Malam Abubakar Jumare yana karantar da Kitabut Tauhid a nan, a samu wani malami daga cikin malaman mu kusa wata rana su ɗungumo shi da ɗalibansa su zo a yi zumunci, a yi karatu. Canje-canje na hudubobin Juma'a, yau malam wane ya tafi mumbarin wane ya huɗuba, wane ma ya tafi mumbarin wane ya huɗuba. To wannan duk sannan ya zama cewa idan wata ƙadiyya ta taso ta al'umma, to mu zauna mu tattauna, mu fitar da sauti ɗaya, mi al-khutbal jama'iyya, huɗuba ta bai ɗaya, a ji saƙon a nan masallacin, a wancan masallacin, a wancan masallacin, duk mun faɗa da sauti ɗaya. To wannan Allah Maɗaukakin Sarki yakan yi masa albarka. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Abu na kusa da na ƙarshe, kin bayar da gudunmawa ta ɓangaren masu iko. Za ku ga kowace al'umma tana bibiyar mutanenta a ko'ina, musamman bari in buga mana misali da Kiristoci. Kiristoci kowaye nasu sun san inda yake kuma suna bibiyarsa. Bibiya ta fuskar in yana neman taimakon su za su taimake shi, sannan su ma in buƙatar su ta taso zai musu. Cikin manyan gwamnati, cikin manyan 'yan siyasa, cikin manyan attajirai. To mu kuwa al'ummar mu ta zamo ta wannan fuskar abar tausayi. Za ka samu mutum yana girma yana nesa da al'ummarsa, su kuma suna girma suna dawo wa al'ummarsu. Duk wani wanda yake mai babban matsayi na gwamnati, to za ka samu yana da coci kuma yana da cikakkiyar biyayya ga wannan cocin. Duk wata damuwar cocin ya san da ita, duk wata damuwa da cocin take da ita a inda yake yana wakiltarta. Amma mu gaskiya ba haka ba ne ta dukkanin ɓangarorinmu. Galibi mu a cikinmu za ka ga mutane sun fi dawo wa Allah, sun fi dawo wa masallaci in suka gama amfani. Lokacin da yake da kuɗi ba ku isa ku gan shi ba, amma kila in ya gamu da karayar arziki to zai zo masallaci sahun gaba ya zama ɗan kwamiti, ai ta rigima. Lokacin da yake ciyaman ba ku isa ku gan shi ba, amma idan ya bar ofis to yanzu zai zo shiga kwamitin da'awa, sai ya ɗauka kwamitin da'awa. Ba wai muna goranta masa a haka ba ne, amma ba yanzu ne ya kamata a ce sai a irin wannan lokacin kake neman Allah ba. Tun lokacin kana da rai, kana da karsashi, kana da damar da ta fita wannan, a wannan lokacin ya kamata ka nemi Allah. To la'alla kila abin da yake haifar da wannan matsala abu guda biyu ne. Masallatanmu gaskiya, I'm sorry to say, ba sa abubuwan da ya kamata. Ya kamata duk wani liman a kowane masallaci ya san suwaye mahalartan masallacinsa, me ya damammakin da suke da shi, ya san mawadatan ciki, ya san talakawan ciki, ya san ma'aikata, ya san 'yan siyasa, ya san kaza. Kowanne ya rinka tattaunawa da shi akan abin da zai bawa al'ummarsa gudunmawa. Kuma a lokaci guda ka san talakawan masallaci, yara kaza marayu ne, iyayensu sun mutu, tare ake sallah da su, yanzu ba su da yadda za su yi, ko ba a ma tuntuɓe su ba a ji da babanku ya mutu yanzu me kuke ciki. Kuma akwai mawadata a masallacin, akwai waɗanda za su iya ɗaukar nauyin su su yi karatu, akwai wanda za su yi kaza. To da muka ƙyale su, idan suka je suka yi alkafurarsu suka samu dace a rayuwa, to su ma ba za su dawo ba, saboda ba wanda ya taimaka musu su ma suka zama abin da suka zama. Amma idan da muna yin haka, wane da wane mu haɗa su mu ce ka je ka taimake su, wane mu haɗa su ka je ka taimake su, to su ma duk lokacin da suka zama wasu, in an ce su taimake wasu ba za su ki ba. Mu kula da wannan, yana da matuƙar muhimmanci. Da haka lallai masu iko a cikinmu, masu isa a cikinmu, addinin nan yana bin su bashi, musamman manyan gwamnati, musamman jami'an tsaro, musamman, musamman, musamman. Ku yi koyi da abokan zamanmu wanda ba musulmi ba, suna hidimta wa addininsu, suna hidimta wa al'ummarsu, iya ƙoƙarinsu, iya ikonsu. To sannan yana daga cikin matsalolin da'awa rashin jajircewa. Abu na 10 kenan, saura biyu, malam ya haƙuri.
Da yawan mutane sun ɗauka da'awa dolanta ne. Da haka shi mai da'awa in an zage shi baya ramawa. Wannan zan yi mana magana ne da yaren zamani, saboda mu ɗin 'yan zamanin ne, kuma dole ne ka tafi da zamaninka. Allah shi ne zamani. Da yawan mutane za ku ga sun raina masu da'awa, sun ɗauke su wawaye lusarai. Idan aka mare ka ta wannan kumatun, aka ga ka kau da kai, to sai a dawo ta wannan sai a mara. An san nan ma za ka kau da kai, sai a dawo ta bayan ka sai a yi ma dundu. To wannan kuma ba daidai ba ne ba. Ƙur'anin da ya ce da mu fa'afu wasfahu, sai ya ce hatta ya ati Allahu bi amrihi. Kuma shi ya ce da mu famani itada alaikum fa'atadu alaihi. Kuma shi ya ce da mu uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Dole duka ayoyin sai mun yi amfani da su. Mutumin da ya dake ka dukan farko sai ka ɗauka bai sani ba ne, amma in ya maka duka na biyu to ka taimake shi. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Dole ne a da'awa muna buƙatar lauyoyi na gaske saboda ƙalubalen zamani. Dole ne a da'awa muna buƙatar jami'an tsaro jajirtattu saboda ƙalubalen zamani. Yanzu akwai al'ummar da a ƙasar nan ko da wasa gwamnati ba ta taɓa ta, saboda an san ba za su taɓu ba. Za su iya yin shari'a tsawon shekarun da'awar Annabi Nuhu in dai ka taɓa su. To amma al'ummar musulmi, musamman masu wa'azi, an mai da su dolaye. Ko kun san wannan dolantakar tana tasiri a cikin da'awoyinmu? Ku tambayi masu da'awar ƙauyuka abin da suke gamuwa da shi a ƙauyuka da Kiristoci. Ba wai fa a Anambra ba, ba wai a Cross River ba, ba a jihohin arna ba, har a jihar Kano. Ku je da'awa a garin Kano, a wani ƙauye daga cikin ƙauyuka, wani fasto da aka ɗauko shi daga wani yanki aka zo aka dasa shi a wajen, ya tashi ya muku tunzuri ya ce ba za ma ku shigo ba. Wannan kyasa-kyasan suna nan da yawa, saboda an san kila in an fafare mu, in an faffasa mana mota ma ba abin da za mu, sai a ce ai aikin Allah ne, ai haƙuri. A'a, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, mu gyara. Don haka hatta abubuwan da suke faruwa a cikin masallatanmu, wani lokaci rashin ɗaukar matakin da ya kamata ne. A kama mutum ya yi satar wayan mutane, ko ya saci takalmin mutane, ko ya saci abin hawan mutane, sai a ce ai a masallaci ne kawai, ɗan daddake shi a sake shi. A'a, yadda idan gidan wane ya je ya saci akuya, ko ya saci waya, ko ya saci mashin, za a kai shi a tsaya a yi shari'a a ɗaure shi, to a masallaci ne ya fi kamata a yi haka. A fagen da'awa ne ya kamata ka tsaya ka jajirce ka ƙwata wa addinin Allah haƙƙi. Da haka idan addinin ka bai daraja ba, kai ma baka da daraja. In addinin ka bai kima ba, baka da kima. Abu na kusa da na ƙarshe, daga shi sai na ƙarshe, shine miyagun 'yan siyasa. Da'awa tana fuskantar ƙalubale daga miyagun 'yan siyasa. Miyagun 'yan siyasa da ma'anar kalma. Ba abin da miyagun 'yan siyasa suke jin haushi, yake tsorata su, yake hana musu bacci, irin tasirin masu da'awa a cikin al'umma. Da haka sun sha alwashi da duk abin da suke da shi sai sun zubar da mutuncin masu da'awa. Abubuwan da suke faruwa a kwanakin nan shaida ne akan haka. Ko kun san cewa akwai 'yan siyasan da suka tanadi samari a social media, ba su da abin da suke musu sai zagin masu da'awa da zaƙulo laifuffukansu da nuna gazawarsu da zubar da mutuncinsu? Saboda shi mai da'awa Allah ya ba shi mutunci ba da sisin kwabansa ba, ba da kamfen ba. Daraja addinin Allah ya ɗaukaka shi da ita, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa: kunna qauman azilla fa azzana Allah bil Islam, fa mahama ibtaghaina al izzata bi ghairihi azallana Allah. Su kuma 'yan siyasa suna neman ɗaukaka da tsafi, suna nema da kuɗin haram, suna nema da kaza, ba abin da ba sa idan su samu ɗaukakan nan, to su ba su samu ba. To da haka wannan yana daga cikin abin da yake tayar musu da hankali. Suna da salo da yawa da suke bi. Idan sun ga za su iya siyan ka da kuɗi, za su iya. Idan ba za ka siyi da kuɗi ba, to za su siyi mutuncinka. Ba irin tarkon da ba za su iya ɗana maka ba. Da haka mu zamo ala hazar, masu da'awa su sani wannan yana daga cikin ƙalubalen zamani. Wannan yana daga cikin ƙalubalen zamani. Ba za ka ƙi mu'amala da 'yan siyasa ba, su ma suna da haƙƙi a kanka na ka sanar da su Allah, ka faɗakar da su, kai musu wa'azi. Amma fa ka zamo ala hazar, Ka zamo ala hadar. Abu na ƙarshe shine kafafen sada zumunci suna daga cikin mafi girman ƙalubalen da'awa a yau. Akwai abubuwan da na san kun fi ni sani, musamman 'yan midiya, irin yadda za ka ga anewa da'awa zagon ƙasa ta hanyar datsa-datsa, yanke-yanke. Yanzu nan idan ana so a ci mutuncinka, sai a datso wata magana, farkonta da ƙarshenta a gundume ta, sai a saka, wanda ba wai magan ɗan adam ba, ko ƙur'ani za ka yi masa wannan datsa-datsan ba zai baka ma'ana ba, ba zai baka saƙon ba. To wannan yana daga cikin abin da ake yaƙar masu da'awa da shi. Da haka da wannan nake cewa dole ne masu da'awa su zama suna da 'yan midiya masu ƙarfin gaske, masu bibiyan lamari daki-daki. Alhamdulillah, na ga wasu da yawa daga cikin 'yan midiya suna wani ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk lokacin da aka sa wa'azin wani malami, ai akwai comment section, za ga wasu suna zage-zage, suna kaza. To ana samun wasu zakakuran 'yan midiya, su kuma suna bi suna ba da amsa. Wannan ma abu ne mai kyau, wannan ma abu ne mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar yaƙin Hunain, in ban manta ba, lokacin da kafiran Makka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da suka yi masa, Abu Sufyan ya zo yana kirari, ko a yaƙin Uhud ne, yana cewa: "Afikum Muhammad, afikum Abubakar, afikum Umar." Manzo Allah yana: "La tujibuhu, la tujibuhu, kar ku amsa." Amma da ya zo ya ce: "U'ulu Hubal, u'ulu Hubal, yau gunkin Hubal ya ɗaukaka," sai manzo Allah ya ce: "Ala tujibuhu, ba za ku amsa masa ba?" To dole ne yan midiya ku gane akwai maganar da malamin ku ba sai ya ce ku ba da amsa ba, ku ba da amsa. Shi ma abin da kuke yi wani abu ne na da'awa rurrus. Bal da'awar midiya a yau, da'awar da ɗan midiya zai yi a yau ta fi da yawa daga cikin da'awoyin da malamai za su yi a masallaci, saboda Allah yana amfani da wannan midiyar wajen yaɗa alkhairi da yawa, kamar yadda kuma shaidan da iblisai su ma suna amfani da ita wajen yaɗa sharri. So da haka midiya tana da matuƙar muhimmanci, kuma tana da ƙalubale mai tarin yawa a fagen da'awa a yau. Da haka masu da'awa suna da buƙatar su mallaki midiya kuma su yi ƙoƙari wajen bibiya, ko da a ce ta hanyar sa wakilai ne. Na san malamanmu a da, Allah ya ji kansu da rahama, waɗanda ba su riski wannan lokacin ba, amma saboda himma da ƙoƙari irin nasu na wancan lokaci sun yi abin da suke iyawa. Na san lokacin da Malam Ja'far, duk lokacin da ya huɗu Juma'a, yana da masu ɗaukan masa kaset mai zare, sai an yi masa rikodin da yawa da yawa an kawo masa. Na farko shi kansa yana ji don ya rinƙa wa kansa gyara. Shi yasa za ku ga sau da dama wani lokaci zai faɗi magana, da kansa zai zo ya gyara, ya ji ya gyara. To kaga farko amfanin kai za ka fara wa kanka amfani. In kai karatunka ka koma ka ji, in kai darasinka ka koma ka ji. Ba mala'ika ba ne kai, ba annabi ba ne kai, za ka samu sabaqul lisan, za ka iya yin tuntuɓan harshe, sai ka dawo ka gyara, abin ya amfane ka kai kanka. Sannan na biyu, na san malamai a wancan lokacin cikin abin da suka fi kyautarsa shine wannan. Malam Jafar yakan sa kasunansa a mota, ko gari ya je ya tsaya, idan masoya suka gan shi aka zo aka gaishe shi, sai ya ɗauka ya musu kyauta. To wannan ya taimaka wajen yaɗuwar da a wancan lokacin, wanda a yanzu kuma an wuce wannan zamanin. Allah Maɗaukakin sarki ya riko da hannuwanmu zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi. Ya ƴan uwa masu albarka, al-ikhlasul ikhlas, mu tsantsance niyya, mu yi dan Allah. Duk abin da aka yi dan Allah to shi yake wanzuwa. Allah Maɗaukakin sarki ka sa da awanmu ta zama sanadin tsiranmu, da mu da iyayenmu da dukkanin al'umma musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum wa nafa'allahu fikum. Sheikh Lawal Abubakar Triumph daga Kano, Allah ya saka maka da alkhairi kan waɗannan taurarin kalmomi da ka isar gare mu cikin takaitaccen lokaci. Malam ya yi faɗakarwa da nasiha da lacca cikin awa 1 da minti 2. Amma na tabbatar da abubuwan da ya gaya mana, idan karanta su za mu yi a littafi, muna iya samun sama da shekara 2 ko shekara 12 ba mu karanta su ba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa haske, ya ƙara masa basira. Duk wani alkhairi da ya gaya mana a nan, Allah ya azurta shi da shi da mu gabaki ɗaya.
Duk wani ƙalubale da ya kawo mana a nan na masu da'awa, shi ma Allah ya warkar da shi da mu baki ɗaya. Ba zan tsawaita ba saboda yanayi na lokaci. A farko na ɗan yi ma 'yan uwa gorin cewa malam ya zo tun akan lokaci, amma kuma da dama su mahalarta ba su zo ba. To wannan ya sanya tilas muka ɗan ƙara tsawaita lokacin kafin a fara. To amma dai kuma walil alhamdu wal minna, ga 'yan uwa nan da dama sun zo, kuma ga manyan mutane nan sun halarci wannan zama. Akwai shugabanmu a Sheikh Muhammad Sani Yaqub, shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ya zo gurin, shi ma malam yana cikin gabatar da darasinsa. Sannan akwai Sheikh Bashir Lawal, wanda shine zai gabatar da kasida ta biyu, shi ma muna tare da shi a nan ɗin. Ga Professor Ahmad Jafar malaminmu, Dr. Jamil Zarewa shi ma yana wurin. Ala ayi hal dai akwai mutane sosai wanda gaban ba wai na kawai gabatar da manyan baki ba ne, amma dai wa'annan malamai namu da waɗansu ma da ban iya ambatan sunansu ba duk sun halarta wannan zama mai albarka. To ba zan ja bayanan da tsawo ba, zan mai da al'amarin gare su, ko kuma idan 'yan uwa sun ga cewa, musamman malamanmu, cewa mai makala ta biyu kawai ya gabatar da makalarsa, sai a haɗa gabaki ɗaya sai a yi ta'aliki. Ni dai a fahimta ta da wannan za ta fi yawwa, in dai kuma ba su malamanmu suna ga ba haka ba, in dai sun aminta da haka, ala gafata malam, kamar zai ɗan fi saboda an makara a farko. To da idan aka karkara duka makalolin guda biyu, sai malamai kuma sai su haɗe su, duk wanda muka ba dama sai isar da ta'aliƙinsa a ciki. Ina ganin kamar wannan zai kyau haka nan. Allah gafata malam, ko akwai wani yayi ko Allah gafata malam? Na Allah gafata malam, ina ganin kamar haka yayi. Wallahi almusta'an. To dakta, yayi ko? To shikenan. To wannan dai kaman an yi ittifaki kenan. Yawa yawa.